Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 17. Mun tsaya daidai inda cikin hukuncin Ubangiji a haka cikin sama da ƙasa da fari da baƙi har aka wayi gari aka yi addu'ar sati da mamacin, wacce a tsakanin satin nan babu abin da Ma da Yusuf ba su gani ba na mamaki daga mutane daban-daban na waje da na cikin gida. Abubuwa na girmamawa da ba su samu ba, zumuncin da Ma da bata samu ba ta gan shi, don har aka yi kwana 7 ɗin nan ras da rasuwar nan, 'ya'yan 'yan uwanta na nan suna kwana a ɗakinsu su tashi a yi dukkan ayyuka da su, kuma da zarar ƙarfe 10 ta yi ta fara 10 ta yi a fara da mutane damar shigowa, 'yan uwanta da su zo wuni da ita sai dai magariba suke juyawa. Tun tana ɗari-ɗari har yanzu ta saba ganin wulgawarsu ta kuma gano i da gaske ne suke yi yanzu suke zumuncin da ita. Suna nufin yanzu take mutum. Ita sai ta ari yanayin wasansu. A ranta ta yafe masu zumuncin da ake son yi nesa da nesa da dariyar haƙori, amma bata ji daga nan za su samu yadda suke so daga gare ta ba, domin su ma suna sun harɗa su shawara su ringa yi tare da sauransun nan. Hakan take gani idan har ta yarda ta yaudari kanta da kanta kuma ta zama sakarya kenan. Yau tun da safe 'yan matan nan suka samu matsala sakamakon abu ɗaya ta ɗora a TikTok saman sunanta na TikTok, wato Mrs. Mai Martaba. Hakan ya sa Muslima yi wa abin dariya har ta kasa riƙewa sai da ta faɗi suna ta faɗi a lokacin da ta fito daga wanka ɗaure da tawul, rai ɓace ta ce, "Iko sai Allah, wai duniya ana ka gane ba ina ji Bahaushe, in ba cuce-cuce ba me zai sa kai bakinki zai zarfafa miya? Ana ganin abubuwa a duniya masu ban mamaki, su matan Mai Martaba manya." Sosai abin ya yi wa Akila ciwo a zuciya, har ta kasa haƙuri ta dubi Musulma ta ce, "Da kyau tunda na iya bambance abin kunya da wanda ba na kunya ba, kuma tunda lamarin nan halal ne taɓuwarsa alkhairi ne ina da yaƙini, sai dai kuma in wacce ta fi kowa kiyaye sanin mai kuɗi ne ta dawo son haɗa zuri'a da mai mulki, don a yanzu ta gane dan kana da kuɗi baka da mulki shi ne ya sa har take iya yafa zagin da aka yi a baya na nasaba, sai ta auna shirinta tsaf mu gani, domin na fito a shirye, jinin da ke yawo a jikina kuwa ba na abu ya bar ni ba ne sai dai na bar shi, don kowa ne da ka ɗauka an ɗauko kuma Ubangiji ya ƙawata halitta. Wannan shegiyar marubuciya ba ta iya Hausa ba. Hindatu ta yi mamakin su gaba ɗayansu, sai a nan ta yarda da furucin mahaifiyarta kan kasantuwarsu a gidan nan. Tana kallon su suka yi wa juna tas ta hanyar gorace-goracen abubuwan da iyayensu suka sani a tsakaninsu. Sai dai ba su ɗauki juna ba don karar Ma ta nuna masu gaba ɗaya suke ba ta so su ba. Ba za ta iya ɗauka ba balle ga kai da dukan juna. Lallai ta yarda suna son abin da take so. Hakan ya sa take sake datse damtse don ita ta fi ganewa ba ta bi ta ƙasa ko za ta samu biyan buƙata ba. Haka aka wunin nan 'yan matan kowacce na falo ta fi so tana chatting ɗinta, Salima na karatu a ɗakin kayan karatunsu. Rauda kuwa tana zaune da wayarta ta ɗauko layinta wanda kowa yake da numbar ta ciki har da aminiyarta Bara'atu. Ta saka layin tana murmushi a ranta tana ayyana ta yiwu Bara'atu sai ta min gaba. Na tabbata ta neme ni. Ki yi haƙuri ƙawata, ban kashe wayata don kar na yi zumunci da ke ba. Na yi hakan ne don na baki damar fuskantar hiranki da mijinki a tsanake, ta yadda ko mene ne za ki fahimta abinki da kanki. Don na san halinki kin ga damar da ya fita ki kiraye ni mu dasa fira har ki manta da girkinsa. Ga shi magidanci kike aure ba saurayi ba balle na ce ya saba. A hakan tsaf yana iya fara jin haushinki balle idan matarsa na cika masa kullum. Har za ta tura kiran Numbar Bara'atu da layin, sai ta fasa ta ajiye ta shiga wanka don tana so ta je ɗakin Ma ta gaishe ta, rabonta da ita yau tun safe da suka gaisa. Ta yiwu ta same ta a ɗakinta ko kuma ta tafi wajen ba. Wanka ta tsalo ta fito ɗaure da tawul, ta ɗauki pant baƙi ta saka da riga mai siririn hannaye. Doguwar riga irin mai ɗan lafewa a jiki ɗin nan. Rigunan da Ma ta bata ne a cikin akwatin waɗanda ake ɗaure masu lufaya masu laushi ne. Ita sai take saka su ta ɗora saman zumbuleliyar hijabinta. Takan ji ta sakayau ba wani damuwa don har tsage gare su wacce ke hana rigar harɗewa. A natse ta ɗauki turare mai suna Bonbon mai blue ɗin gidan nan mai tsayayyen ƙanshi da daɗi ta shiga fesawa a jikinta. Tana karawa tana murmushi don tana son ƙanshi a rayuwarta sosai. Sannan ta ɗauki hijabi mai ruwan blue mai duhu sosai ta zumbula ta fitar da hannayenta ta saka baƙar safa ɗinta mai kwalliyar nan wacce ke nuni kamar kin yi ƙunshi. Sannan ta juya a hankali kwance ta ɗauki wayar ta ringa ganin message na shigowa ta WhatsApp ɗin da ta ɗora layin, ta yi murmushi don layin ta ne da aka fi saninta da shi. Dama ta san sai ta tarar da tarin message a ciki. Ta sauke layin da suke waya da mutanenta don ɗazu ya ce yau zai taso daga Morocco ya zo Nijar. Tafiyar wuni ɗaya da kwana ne a jirgi, don jirgin yawo ne dole ya shiga domin ya kasa samun special har gashi tana so ta sake ɗaga hankalinta, shi kuwa abin da ya fi komai rikita shi a yanzu kenan. Layin Aminu mai adaidaita ta shiga kira tana ƙoƙarin rufe ɗakin da ke, sai dai yana ɗan ringing ba a ɗaga ba, hakan ya sa ta nace ita kuwa a dole sai da ya ɗaga lokacin tana tura ƙofar ɗakin Ma da sallama ta shiga ta tadda ɗakin tarare fes don har ƙanshin turare yake fitarwa na wuta domin 'yan matan Ma ba sa wasa da tsafta don babu wacce ke son ƙazanta don babu wacce ke son saboda ƙazanta ta rasa miji. A lokacin da Aminu mai adaidaita ya ɗaga waya ya yi sallama, Rauda ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Malam Aminu, ina ta kiran ka shiru, ko ka bar wayar a gida ka fita ne nema?" Rauda ce ke magana. Rauda, muryar Inna ta shiga kunnuwan Rauda, hakan ya sa ta ɗan zumuɗi ta ce, "La Aminu, wajen su Inna ka zagaya? Dama kiran nan da na yi maka don na ce maka ne yau zan nemi alfarma wajen Ma a kai ni na ga Abdul sai na taɓo ka mu tafi. Ashe ka rigaye ni zuwa, don Allah ba ni su ta ba ni shi na ji rigimamme na, na tabbata yana nan yana mata rikici a kai shi wurin anti." Magana take yi da zumuɗi, ta zauna saman kafet hannayenta na ɗan shafa gefen fuskarta. A hankali tana murmushi har ta ji sallamar Inna da murya irin wani iri, sai dai bata sake komi a ranta ba duba da yanayin girma da kuma rashin lafiya don mutum ke iya kuwa da shi. Don haka ta ce, "Barka da yamma Inna, ya gida, yaya kwana biyu, ina mutumin Inna na kawo maki ban dawo ba ko?" Inna ta sauke ajiyar zuciya tana jin wani irin nauyi da tsoron abin da za ta faɗa fiye da yadda ta sanarwa uwarsa da kai tsaye ba wani kwana-kwana. Sai take ji kamar Rauda za ta fi kowa shiga tashin hankali idan ta ji abin nan. Sai dai ba yadda za ta yi, dole ta sanar mata da fatan Allah ya sa hakan zai zamo sanadiyyar maganin damuwar. A tausasa sosai Inna ta ce, "Bari, bari 'yan nan wallahi, kin gan shi yau ya zo Malam Aminu ya same ni ba na nan, don yanzun nan daga gidan mai unguwa na sake fitowa. Yau ɗin nan ruwa bai shiga cikina ba balle abinci. Na rasa ta inda zan dafa matsalar nan balle har na ga mafitarta. Na bayar min roƙon Allah ni ma ina ta yi. Mijin rabona da shi tun jiya da na kai shi makaranta na dawo ɗaukansa. Malam ya ce ai jiyan da fitar shi ya zama da za ta ma ni ɗin. Kai, la ilaha illallah. Ɗaukansa 'yar nan na yi kuka, na yi kuka, na yi cigiyar don ban gan shi ba. 'Yan unguwa suna ta taya ni don ko yanzu da Aminu ya zo mun leƙa ni da Innar Baraka ne gidan mai unguwa. Tun jiya da muka je muka kai cigiya har da gidajen rediyo amma suka shiru kake ji ba a da labarinsa ba. A hankali Raudat ta dakatar da murzar gaban goshin da take yi, muryarta na gaza fita.
Da ƙyar ta ɗan ƙarfi daidai lokacin da Ma suka nufo ɗakin da ita da Malik sanye cikin shigarta ta sarauta, don shigowarsa kenan saboda likitan da aka kawo daga ƙasar waje. Sun zo likitoci biyu ne suke son takardun ba da aka yi masa bincike na lafiyarsa kaf. Takardun kuwa a wajen Ma suke a cikin akwatinta na ɗakinta, don tun da ta zo idan aka bata ko menene basa takan zo nan ta adana gudun kar a ɓatar a ɗakin nasa. Duk da ba kowa ke shiga ba sai yau sai ya sa su ya shi ne ta miƙe don ta zo ta ɗauka, amma yanayinta sai a hankali domin ƙarfin hali ne Ma ke yi fiye da kowa a gidan nan, don ba ta so ko kaɗan ta nuna Yusuf ba ta da lafiya ko wani abin daban. Ta tabbata idan ya ga haka zai tare a kanta ne, bayan yanzu da ba ɗaya ba ne. Shi ne fa da ta miƙe ya kula kamar tana layi ya miƙe, bai yi wa kowa magana ba yake biye da ita, ita ɗin da kanta sai da ta gan shi ta yi masa murmushi. Shi ma ya mayar mata amma ta ga alamun ba zai koma ba, sai kawai ta yi haƙuri suka je suka nufo ɗakin nata, don ba wani nisa tsakanin ɗakin da ɓangaren ba. Suna kawowa dab da ƙofar za ta buɗe ne ta ji maganar Raudat sama-sama haɗi da ruwan murya mai nuni da kukan Raudat na faɗin, "Inna, wai Abdul ɗin ne ba a gani ba tun jiya? Tun jiya bai kwana a gida ba amma ba a sanar min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani nan zuwa inna, gani nan." Tana faɗa ta miƙe daga zaunen da take ta shiga nema-neman abin da bata ajiye ba, sai da ta tuna jakarta ƙarama na ɗakin Salima. Da sauri ta nufi hanyar fita tana tunanin tabbas ba za ta rasa kuɗi a jakar ba. Tun kafin ta buɗe ƙofar Ma ta buɗe ta shigo ɗakin, hakan ya sa Raudat ta ja baya da sauri don bata tsammaci ganin mutum ba. Sai kuma Yusuf ya shigo shi ma, kamar yadda Ma ke kallon Rauda haka shi ma ya dube ta, ya ɗauke dubansa yana ɗorawa saman fuskar Ma, wacce ta fara magana tana kallon Rauda da fuskar ta cike da hawaye. A tausasa sosai ta ce, "Lafiya na ji kamar kina kuka, ga kuma fuskar ki da hawaye?" A hankali Rauda ta ƙifta idanuwanta, hawaye suka sake zubowa, ta kasa riƙe abinta sai kawai ta ƙaraso ta riƙe hannun Ma ɗin ta sabbar mata hakan tana kallonta ta ce, "Ma, Abdul ne, Abdul ne ba a gani ba wai tun jiya. Kin san wajen kakarsa na kai shi, to ban san ba a gan shi ba tun jiya. Shi ne take faɗa min yanzu da na kira. Don Allah Ma ki yi haƙuri yau na fita na je na neme shi, sannan ki bani dama na sake bincikar uncle ɗina. Zan dawo Ma, amma zan nemo su. Don Allah ki bar na je don su ɗin duniya ta ne. Abdul ba shi da cikakkiyar lafiya, kar a je, kar a je ya faɗa wani wajen ya rasu." Sai kawai ta ɓarke da kuka ta yi cikin Ma ta ruƙunƙume ta. Ita dai idanuwanta a rintse take ji kamar za su faɗi, kuma sai ta ji su ba su faɗi ba, tana mai jin Ma na tattaɓa bayanta tana mata shit kamar wata baby, bayan a halin nan da take ciki ba ta son shi sai zai saka ta yi shiru. Sai kawai ta idasa rikicewa tana kuka bilhaƙi tana kiran ta shiga uku. Har sai da abin ya ishe shi sosai ya girgiza kai a riƙen da yake da su, ya ɗan yi gyaran murya da kakkausar murya ya ce, "Ɗan dakata mana ke, kar ki karyar da ita." Ɗif ta yi da kukan da take rairawa wai ita ta ji daɗin rungumar uwa, har sai da rusheshiyar muryar nan ta wani katse ta. Don haka ta ɗan dakata sannan ta ɗago a hankali za ta sauke ajiyar zuciya, nan ta ga daga ita har Ma ɗin a saman ƙafafuwansa masu ɗauke da takalmin fata da damatsunan hannayensa da suke sanye cikin lallausan yadi blue an yi gari da 'yar cikin ɗinkin sarakai, sai rawaninsa da har ya shafi kanta da ita da Ma ɗin. Ƙarfin rungumar da ta kai ta damƙi damtsunan ashe nasa ne. Hakan ya sa da sauri ta saki ta yi baya tana jin faɗuwar gaba da dokuwar zuciyar da Salima ke yawan faɗi a kan yayan nasu. Ma ta ɗan daki gefen hannunta ta ce, "Yusuf, kar ka tsorata min da yarinya mana, zo nan 'yar gidan Ma, taho baby na." Ma ta faɗa tana ƙarasowa wajen kujerar ɗakin ta zauna. Shi abin ya ba shi mamaki, wai baby na, ita sam ba ta wani jin mamaki ba domin ba yau Ma ta fara kiranta da sunan ba, don haka ta ƙarasa ta zauna dab da Ma ɗin ta sadda kanta.
Ma ta kama hannayenta tana kallo da kula ta ce, "Ba na son yawan kukan nan Rauda, saboda mace kike, ƙalubalen rayuwa Allah na iya zubo maki su masu girman gaske, kin ji? Tabbas na san akwai tashin hankali, amma zan fi so ko menene ki fara dubansa da jajircewa. Don kuka da saka damuwa a rai a saka mutum ya kamu da ciwo marar magani da ciwon stress ya fi komai kashe bawa, maganinsa kuwa shine babban abin da yake matsayi, kin ji?" A hankali Rauda ke gyaɗa kanta. Ma ta ce, "Za ki iya yin haƙuri a jima a yi magariba mu je tare, ko a saka direba ya kai ki sai na tarro ki." A shace ta ce, "Ma, ina so na je sai na fara dubawa kafin ki ƙaraso." Ma ta yi murmushi ta ce, To ina da ni za ki duba ɗin?" Rauda ta gyara zaman ta ce, "Zan duba makarantar su, mu yi magana da malamin su, sai kuma mu duba ko ina a unguwar nan tsakanin gida da makarantar su." Ma ta gyaɗa kai ta ce, "To shi kenan, tashi ki buɗe can akwai abaya ki saka abaya a cikin hijabin nan, kar ki fita daga ke sai rigar nan a ƙasa don ana ganewa rigar ba ta da nauyi. Bari na yi wa direba magana sai ya ga inda ya ajiye ki, in an jima ya zo ya ɗauke mu nemo Abdul ɗin ko." Rauda ta miƙe da hijabinta ta yi masa ɗiban albarka a gaban mutane. A gaban mutane jama'a da sama ta shafa a ɗakin nan ba daga ita sai gyatumarta ba ne, da maza a tsaye ƙiƙam jama'a ta je wajen akwatin ta buɗe ta shiga duba har ta ciro abayar da aka ce ta ɗauko, ta juyo ne ta ga ƙato a ɗakin nasu wanda sam ta manta yana wajen. Ma na ba shi takardu tana masa bayani, hankalinsa kan Ma ɗin. Da sauri ta juya ta ɗiba ta yi bayi da gudu har kamar za ta kifa. Hakan ya sa Ma ɗagowa ta raka ta da ido, shi kuwa ya tsayi har sai da ta mako ƙofar bayin gam ya rintsa idonsa sannan ya buɗe. Ya gama amsar saƙon Ma yana kallon ta a tausashe ya ce, "Ma, ina za ki je ne?" Ma ta idasa ba shi takardun ta ce, "Bin ta zan yi Yusuf. Ka ga maganar uncle ɗin nan nata tun da abban ka ya kai condition namu ba mu ji komai ba, gashi yau fa kwana 9 cif, ga wannan tashin hankalin kuma. Ba na so wannan abin ya taɓa lafiyar marainiyar Allah. Ina mata faɗa ne don na ƙarfafa gwiwarta, amma a gaskiya tana da ƙoƙari don ba kowa zai iya jure haka ba." A tausashe ya sake buɗe baki yana magana ta fito daga bayin ta je ɗan ta saka hijabi ɗinta ya ce, "Ki tura min lambar wanda aka kira zan shiga maganar, sannan ta zauna zan saka a dubo mata ɗanta domin babu inda uwata za ta je ba tare da ni ba." Yana faɗa ya juya yana tafiya ne maganar yake tunani a ƙasa-ƙasa yake ta cika ɗaki dai hakan yana nufin Rauda ta ji abin da ya faɗa. Ɗaya bayan ɗaya a tare suka bi shi da kallo. Kafin Ma ta juyo inda take tsaye ido na mata ruwa ta ƙaraso tana duban ta ta ce, "Hey," ta ce. Ma na duban ta murya tausayi da yanayin sallarta ta ce, "My daughter, za ki yi haƙuri mu ga abin da zai yi. Idan bai yi wani yunƙuri ba na miki alƙawarin raka ki ɗan lokaci na da komai da ya dace mu nemo su. Za ki iya haƙura kuwa mu ga abin da zai yi?" Nauyin Ma ya rufe mata zuciya, duk irin abin da take ji a zuciyarta sai ta ji ta gaza yi mata musu, ko ba komai masoyi ai ba maƙiyi ba ne. Sai dai wani irin abu ya tokare mata zuciya na haushin Yusuf mai ƙarfi. Ta rasa me za ta yi tunani a kansa bayan ta tabbatar wa Ma za ta yi jira. Ma ɗin ta shige wanka sai ta fice ta tafi ɗakin Salima don ta fi jin natsuwa can, ba ta san me ya sa jininsu bai haɗu da 'yan matan gidan nan ba. Yaran kuwa tsakaninta da su idan sun haɗu su gaishe ta ta amsa don ba ta cika shiga sabgarsu ba. Balle abin da ta kula da sun fito tare Salima ga mahaifiyarta. Takan daina yi mata magana har su bar wajen, ba ta san me ya sa ba. Abu ɗaya ta sani shine irin yadda ta rayu da Mama ta ɗauki darussa da yawa na zaman duniya, kuma ba ta tunanin akwai wani abun da zai iya tunkaro ta ya shige mata duhu. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.